Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين الحق التي تفرع من الجميع وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma ga mu ɗauke da wani sirri bi'iznillahi ta'ala, muhimman asirai, lalle kar a yi wasa da su. Sirri na farko shine sirri na samun jama'a maza da mata waɗanda za a samu alkhairi a wajensu. Ana rubuta wannan hatimi tare da wannan aya. Ana rubutawa ranar Juma'a a takarda, sai a yi laya a binne a wajen da ake zama. To insha Allah lallai za a ga ciniki da jama'a sosai wanda ake samun alkhairi a gunsu. Insha Allah. Sai kuma sirri na gaba game da sawa ɓarawo rashin lafiya da ciwon kai, yadda zai dawo da abin da ya sata. Ana rubuta Suratul Haɗabi ƙafa uku, dukkan aya sai a rubuta ɓarawon da ya saci kayan wane. Yauwa, haka za a rubuta dukkan aya. Ɓarawon da ya saci kayan wane, wato ɓarawon da ya sai kasa gun wane nan, sunan wanda aka saci kayan za ka sa. Ana rubutawa a takarda, a yi laya, sai a sa a kan ƙadangare. Sannan sai a binne a ƙasan turmi, ya ƙasan turmi wajen da ake daka. To insha Allah wannan mujarrabi ne, kanshi zai ta ciwo ya ta kwanciya rashin lafiya. Har sai ya dawo da kayan da ya sata tukunna, sai a tona layan a warware. Insha Allah. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne na game da idan namiji yana so ya auri macen da yake so ya aura, ko mace ta auri mijin da take so ta aura, sai a rubuta wannan aya da hatimi a takarda, a yi laya, a sa a cikin ƙahon akuya, sai a turara ƙahon da bukuru kahari da bukuru Suleiman, sannan a binne ƙahon a ƙasan bishiyar da ta mutu. Insha Allah sai a binne a ƙasan bishiyar da ta mutu, wanda bishiyar ta mutu amma tana tsaye. To bi'iznillahi ta'ala babu wanda zai aure ta sai kai. Sai a ji tsoron Allah, kar a yi wa macen da ba auren ta za a yi ba. Za ka ga hatimin sai a sa sunan auren da kuma wannan ayan, za ga an buɗe nan ma a sa sunan ta gun. Insha Allah wannan sirrin sahihi ne kuma mujarrabi. Sai kuma sirri na gaba, bi'iznillahi ta'ala, shi kuma game da ciwon daji, waton sabara. Ana samun saiwar runhu da saiwar bagaruwan ƙasa. Da saiwar bagaruwa, bagaruwa kawai ba na ƙasa ba, saiwar bagaruwa sai a tafasa a yi kunu salala, a riƙa sha sau biyu a rana, za a warke, mujarrabi ne wannan. Sai sirri na kiranye. Idan mutum yana son ya kira wani ya zo, mace ko namiji, ko mace ne ana so ta komo ɗakin mijinta, sai a samu saiwar bishiyar da ta ratsa hanya, sai a rubuta wannan a jikinta, sannan a sa a wuta, sai a karanta abin da aka rubuta ƙafa 1111, a yi wurdin kwana 3. Ya yi wurdin kwana 3. Ga nan baitin nan insha Allah: ja'at li da'awatihi ashjaru sajidatan tamshi ilayhim ala saqil bila qadami. Za ga minjayen da aka bubbuɗin a wurin za ka sa sunanta. Sai sirri na gaba game da samun jama'a yanda ba za su yanke ba.
Kullum jama'a sai sun zo inda kake. To a samu turaren, a samu turan tururuwa, wato wani irin busasshen ciyayi da tururuwa take tarawa a saman gidanta. Wannan za a ɗebo da kuma sumar kasuwa da kuma bukuru Sulaimanu. Da kuma tabar da aka sha aka rage ko sigari haka da aka sha aka rage aka yar, sai a haɗa da binta Sudan a riƙa turare hannu da su insha Allah. Lallai wannan sirrin mujarrabi ne bi iznillahi ta'ala. Lallai za a samu jama'a sosai kullu yaumin a wannan wurin ana turare da shi. Sai kuma sirri na gaba shine game da mallaka ko kuma wani ya so ka, in kana so ka mallaki wani ko wani ya so ka ko wata ta so ka ko ka mallake ta. Yawwa, kuma ya ƙaunace ka ko ta ƙaunace ka, ko mace ta auri wanda take so ta aura, to ana rubuta wannan hatimi ƙafa biyu, ɗaya a takarda ta yi laya a sa a kan casbi, ɗaya kuma a rubuta a allo a wanke a sha, sannan a karanta wannan ƙafa 1252. Shine wurdin shine yuhibbuna, wato yuhibbunahum ka hubballahu, yuhibbunahum ka hubballahu. Sannan a karanta ya baduhu, ya hadi, ya wadudu ƙafa 2222. Sannan a karanta ya shai jakazishu, ya shai jakazishu ƙafa 816. Wannan shi ma mujarrabi ne bi iznillahi ta'ala. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma sirri na gaba insha Allah shi ma. Idan mace ta samu bukuru Suleiman ta haɗa da man shanu, ta zuba ta haɗa da man shanu da zuma ta cakuɗa, sannan ta turara gabanta da shi mijinta ya tara da ita, to insha Allah za ta birge shi kuma ya ƙara santa, ya ƙara sonta. Wannan sirrin mujarrabi ne. Haka shi ma namiji, idan namiji ya haɗa jinin baƙar kaza, sannan ya haɗa jinin baƙar kaza, sannan ya zuba zuma a ciki, sannan ya shafawa, wato ya shafawa zakarinsa, ya tara da matarsa, to zai mallake ta. Wannan ma mujarrabi ne insha Allah. Sai kuma game da jalabi na samun kuɗi kullum da samun wadata da arziki mai yawa, ana rubuta wannan hatimi a takarda a yi laya, a sa a aljihu, da aka sa shi a aljihu, sannan sai ya karanta wannan shine ya shai jakazishu ƙafa 2747 da 43. Sannan a karanta ya Razzaku, ya Fattahu, ya Ganiyu ƙafa 9999. Insha Allah za a ga hatimin da za a rubuta sa a aljihun nan. Yawwa, tsakiyar hatimin kuma za ka sa sunanka. Insha Allah. Sai kuma sirri na gaba game da maganin wato ƙarfin, wato maganin ƙarfe, maganin ƙarfe kowane iri, ko wuƙa ko adda ko kowane irin dai maganin ƙarfe. Yawwa, ana samun 'ya'yan ɗunɗu da sassaƙen giginya Ranar Lahadi sai a dake su a ringa cin maganin, za a ringa cin maganin insha Allah za a ringa cin maganin da alawar ɗiya, da alawar ɗinya, lalle da wato alawar ɗinya. Insha Allah haka za a yi kwana 10 ana ci. To maganin ƙarfe ne kowane iri, wannan mujarrabi ne insha Allah. Sai kuma sirri na gaba insha Allah shine sirri na tsarin gida ko wajen zama ko abin hawa. Ana samun masoro guda 55, kowane ɗaya karanta masa ayatul kursiyu ƙafa ɗaya tofa masa. Bayan an gama sai a ɗore da tsimman bola. Eh, za a ɗore wannan masoron da tsumman bola sannan a binne a wajen. To za a samu, to a binne a wajen zama ko gida. To insha Allah za a samu kariya. Wannan ma mujarrabi ne sahihi insha Allah. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne game da mutumin da baya son a raba shi da wajen aikinsa ko matar da ba ta so ta rabu da mijinta. To sai a rubuta wannan hatimi a takarda, a yi laya a sa a bakin kaza, sannan a yanka kazar, a cire kan lokacin yankan, a cire kan. Insha Allah lallai idan an cire kan a lokacin yankan, ana yankawa a cire kan sai a binne a wajen da aka yi yankan. To insha Allahu ta'ala aka yi haka, to wannan mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Insha Allah za ka gane hatimi. Sai kuma sirri na gaba shine matar da jini ya ƙi tsaya mata, sai a samu sassaƙen tsada da karan dafi, sai a dake su a jiƙa a tukunyar miya, a jiƙa su a tukunyar miyar ta sha ludayin miyar a tsaye, to zai ɗauke take. Mujarrabi ne wannan insha Allah. Sai sirri na gaba game da raba mutum da masoyinsa ko mace a raba ta da samarinta. Yauwa, yanda ake, amma ji tsoron Allah, a samu bukur Maryam da ganyen dashi a ƙona a yi tawada da su, sannan sai a rubuta wannan a takarda a yi laya a binne a bola. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah. Za ka gane harafan da za a rubuta a ƙarshe, za ku ga an sa suna a wurin, za a sa sunanta. Sai kuma game da sirrin Yasin don samun biyan buƙata ko mallakar wani abu ko kiranye ko samun matsayi, ana karanta Suratul Yasin ƙafa ɗaya, amma dukkan aya sai an koma farko. Misali Yasin wal Qur'anul Hakim, sannan sai a sake dawowa farko a ce Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin, sannan sai a dawo farko a sake cewa Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, sai a sake dawowa farko. Haka za a yi karatun waton Yasin mai ribas kenan. Haka za a yi har zuwa ƙarshe, amma dukkan mubin za a yi sujjada a faɗi buƙata. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah. Sai kuma fa'ida na ƙarshe da za mu bayar, shi kuma sirri ne na fa'ida game da turare na jalabi da jawo alkhairi da samun kuɗi da samun jama'a maza da mata. Yanda ake shi ne a samu kashin tattabara da jawul da jawi, Da kuma bukuru Maryam da bukuru Suleiman da farin miski da za'afaran da gashin alhuda-huda, sai a dake su a dinga turara hannu da su. Wannan ma mujarrabi ne sahihi insha Allahu ta'ala. To masha Allah, Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu ijaba dukkan ayyukanmu. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.